Za ka yi connecting shi CEX ɗin da shi wannan coins ɗin naka na nasu. Abin da za ka yi bayan ka shiga Telegram, ka taɓa, ya kawo ka direct zuwa application ɗin nasu kamar haka. Sai ka taɓa create account like kamar yadda na yi kenan. So bayan ka sa create account, sai ka sa email ɗinka wanda za ka ke using da shi. So ka tabbata ka sa email ɗinka original wanda baka irin buɗe-buɗen abubuwa da shi irin sosai ɗin haka. So ko da ke ya danganta, duk wanda ka ga za ka sa is okay. So nan sai ka yi creating password. Ana son password ɗin ya zama akwai capital letter ciki, wato babban harafi kenan, sannan kuma da wasu ‘yan kalmomi dai haka dai wanda like irin nambobi da sauransu. So gashi nan dai muna kan creating ɗin shi wannan application ɗin na CEX, alhamdulillah. So abin da za mu sa shi ne yanzu nan za mu taɓa Nigeria kenan. Kowace country, in Niger kake, in abin nan kake, in Ghana kake, ko ina kake kana in Libya kake, duk zaka iya cikewa ka sa garin ka da kake. So dan uwa, kada ka mance ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin, sannan domin da mun ɗaura sabon bidiyo, YouTube za su tura muku notification, wato muna ɗaura bidiyo za ku ga message, like kamar yadda ake turo maka message a WhatsApp, za a faɗa maka cewa mun ɗaura bidiyo. So bayan ka sa country ka, sai ka taɓa continue. So zai yi verification na "I am not a robot". Already kowa ya riga ya san wannan verification ɗin. An ce mu zaɓa select all image with motorcycle, wato mu taɓa kowane hoto wanda ke da mashin a jiki. So wannan hoton na da mashin, wannan ma yana da, sannan wannan na da, wannan na da mashin, ga mashin a ciki, sai mu taɓa verify. So alhamdulillah, gashi nan ya riga ya yi. So an ce an tura mana email ta a message ta cikin email ɗinmu. So sai mu je mu duba email ɗinmu. Nan bayan mun riga mun sun sa mana, sun turo mana code ta email, mun riga mun sa komai da komai mun gama. So gashi nan ya kawo mana inda za mu yi verification na identity ɗinmu. So firstly za mu taɓa verify. Da yake ta website nake aiki da su, still za ka yi amfani da application ɗinsu, duk ɗaya ne. Sometimes su da kansu za su redirecting ɗinka to website, duk yadda suka tsaye da kai is alhamdulillah, is okay in dai zai yi. So gashi nan sun kawo mana abin da za mu zaɓa nan. Kun ga inda za mu yi verification na identity ɗinmu. Firstly ga country, an ce mu zaɓi ƙasar mu. Kai tsaye sai zan zaɓi Nigeria. Kowace ƙasa kake za ka iya sa, in Nijar kake, in Ghana ne da sauransu. Duk inda kake, insha Allahu is available a Africa ko ina. So gashi nan na zaɓi ƙasa ta Nigeria, alhamdulillah. So bayan ka sa Nigeria, sorry, ban sa shi da kyau ba. Nigeria. So kada ya ɓata mana lokaci, so za mu dawo ta kan shi. Ok, bari mu je mu zaɓo Nigeria tunda mun ga can na bamu matsala sosai. Yawwa, so ga Nigeria nan. Bayan na zaɓi Nigeria kai tsaye, kamar yadda kuke gani, na riga na yi clicking ɗin Nigeria. Kai tsaye zan zo ne inda aka sa zip code. Zip code already kowa ya riga ya san yadda ake ɗauko zip code. Duk anguwan da kake, in Kano kake, in Dala kake, in Na'ibawa kake, ko ina dai kake a cikin garin Kano, ko kuma sai ka faɗa local government ɗinku, ka shiga Google ka sa zip code for abun nan, ka sa zip code na wannan garin naku, sai ka sa sunan garin ku. Misali in Dala kake, za ka sa Dala zip code. Kai tsaye za ka ga ya bayyano maka. To ni bari in sa zip code ɗin inda nake a yanzu. Na san wasun ku ba san menene zip code ba. So bayan na sa zip code da komi da komi, alhamdulillah. So nan zan yi clicking na a inda nake yanzu kenan right now. So zan yi clicking dan je in zaɓa inda nake yanzu right now. So bayan ka zaɓa ko da ina ka yi verification, nan sai ka sa apartment suite. So ba dole ba ne, kawai sai mu clicking next. So bayan mun sa wannan mun riga mun danna next, kai tsaye zai buɗe mana wannan shafin. Sai mu zaɓa wani phone number ɗinmu like right now. Sai in zaɓa phone number ɗina wanda nake using. So alhamdulillah, bayan na riga na kawo ga wannan matsayi, kun ga sun ce sai in yi selfie. So ko ma wane ne, sai ka zo ka yi selfie na fuskanka.
Misali, idan ka je wurin selfie ɗin, suna buƙatan ka juya fuskar ka yi menene da sauransu, za su faɗa maka. So bari mu je mu yi selfie insha Allah. Bayan mun gama za mu abu nan. Kowa ma already ya riga san yadda ake selfie. So gashi nan, in ka taɓa nan go, kai tsaye zai kai ka direct inda za ka ɗauka hoton kanka. Ka zaɓi waje mai haske ko ka je inda akwai bango kuma wurin na da haske sosai.
Bayan mun samu nasarar wuce wannan stage ɗin, bayan mun ɗauka hoton mu, selfie da sauransu, selfie suna da sauƙi. Na san cewa 'yan uwa kowa zai iya yi insha Allahu. Ka zaɓi waje mai haske, ka je inda akwai kuma bango, ko kuma ka je inda akwai haske sosai, irin light kenan, fari mai haske. So bayan ka zo nan, nan za ka yi clicking choose the type of document, sai ka yi choosing NIN number, plastic da sauransu. So yawancin mutanen mu na san wannan ne suke da national ID card. So bayan ka sa national ID card, za ka taɓa nan ka yi clicking kamar yadda kake gani, sai ka yi clicking akan nan again, sai ka zaɓi country ɗin da kake da wannan national ID card ɗin. Kai tsaye mu za mu yi aiki da Najeriya. So bayan mun sa Najeriya, alhamdulillah, kai tsaye za mu zo mu taɓa nan next. So bayan mun kawo ga nan, matsalan abin da suke so shine za mu sa identity document verification. So ɗan uwa, kada ka mance da Allah ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin. Ka danna mana subscribe dan Allah in dai ka ji daɗin wannan bidiyon, ko dai baka ji daɗin wannan bidiyon ba, da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka yi liking ɗin wannan bidiyon, ka yi share ɗinsa domin sauran ƴan uwa da yawa su ma su gani su amfana. Kamar yadda na san cewa insha Allah duk wanda ya kawo wannan gaɓa na wannan bidiyon, na tabbata da yana jin daɗin wannan bidiyon. So kada ka mance da Allah ka danna mana like a wannan bidiyon, ka yi sharing ma ƴan uwanka da abokan arziki, sannan ka yi subscribe domin da mun ɗaura sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai kamar yadda ka sani. So abin da suke buƙata nan, za ka yi take photo, za ka ɗauka shi, wato shi NIN number ɗin nan naka, plastic kenan kamar yadda ku sani, plastic. Sannan na biyun nan kuma za ka ɗauka back, bayan shi kenan. So kai tsaye yanzu mu za mu je mu ɗauko NIN number mu ɗauko hoton shi ko kuma mu nuna muku a lokacin da muke ɗauka. So ya danganta dai, na san tabbata cewa kowa ɗan uwa zai iya ɗaukan hoton NIN number shi.